Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu gabatar muku da shirinmu na muhawara da muke gabatar muku da shi kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci. A yau mun gayyato muku wani matashi wanda yake cikin ƙungiyar Scout da za mu tattauna da shi bisa kan harkar tsaron ƙasa. To, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko muna son mu ji sunan malami da ƙungiyar da aka wakilta.
To madalla, gode. Sunana Abdulaziz Mamman Masama. Ni ne magatakarda na wannan ƙungiya da ake cewa Scout ta nan jihar Tawa.
To Abdulaziz, muna son mu san ita wannan ƙungiya ta Scout. Menene Scout dai da tukun? Tunda wasu ba su san ba menene Scout, menene aikin ku?
To madalla, da farko dai kaki in ba da me ake nufi da Scout. Zan aiki da dama zan yi muku godiya da kun kai invitan mu, mu ma mu zo mu ba da tsokani, mu ma ba da ra'ayin mu bisa ga abin da shahi ƙasa. Kuma sai an nuna gare mu yau ƙungiyar tamu da ku dandalin taurari suka kira mu, mu ma a san da mu, a san da ƙungiyar, tunda ƙungiyar ma an san ta tana abubuwa da dama cikin ƙasa. Na yau kun ba mu dama ko mu zo mu ƙara watsa mu duniya cewa ga abin da ƙungiyar tamu ta Scout take. Ƙungiyar Scout ƙungiya ce ta matasa. Ƙungiya ce ta matasa wadda ita da niyyar kai ne ake shiga. Da niyyar kai ake shiga kuma ba biya muke yi ba, kamar aikin sa na kai da kai ne kake.
Sa kai.
Sa kai da kai ne kake yi. In ka shiga cikin ƙungiyar kuma ba biyan ka ake yi ba. Mu abubuwan da muke yi kenan, ƙungiya ce ta tarbiyya kuma. Ta ba matasa tarbiyya bisa kan abin da ya shafi kishin ƙasa. Shi ne kenan a taƙaice abin da ake nufi da ita Scout.
To Abdulaziz, ka ce har da kamar sa kai ne, kamar akwai adadin shekarun wa'anda za su shiga cikin wannan ƙungiya, kuma tunda ba biya ake ba, ko akwai kuma adadi yadda tsarin tahiyar ɗauka yara yake wanda suke shiga cikin wannan ƙungiyar taku?
Muna da tsari mu ma cikin ƙungiyar tamu. Tsarin mu shine lalle ita ƙungiyar ta kowa da kowa ce. Ko ɗan lakwal da wanda ba ɗan lakwal ba, inda aka ce matashi kake, namiji ko mace, wanda ya tun da shekara 6, tun daga shekara 6 muke fara ɗauka. Tun da an kace tarbiyya, ita tarbiyya da ƙasa ne take fara. Tun da shekara 6 muke sa mutane cikin wannan ƙungiya, wanda ya ji yana so ko kuma wanda baban shi ya kawo shi ya ce yana buƙatar yaron ga a sa shi cikin ƙungiyar. Kenan tun daga shekara 6 ake fara. Kuma mun kakkasa su kashi kashi. Cikin ƙungiyar tamu akwai abin da muke ce ma louveteaux. Su louveteaux su ne ƴan ƙananan yara waɗannan cikin ƙungiyar tamu ta Scout, waɗanda ƴan shekara 6 na zuwa shekara 12. Su tsarin su daban ne, formation ɗinsu daban ne, komi da muke musu daban ne. Kenan su group ɗinsu daban ne, ƴan shekara 6 zuwa 12. Daga su kuma shekara 13 zuwa abin da ya kai 16 su muke ce ma éclaireur. Kenan yannan waɗance ne. Su ma za mu musu gungu nasu daban, su ma formation da muke ba su daban, ayyuka da muke yi tare da su shi ma daban ne.
Shi ma daban.
Sannan bayan su akwai kuma 'yan shekara daga 16 zuwa abin da ya kai shekara 20. Su muke ce ma cheminot. Cheminot nan kenan an kai balaga. Kenan da formation da za a ba wanda ya balaga da wanda yake da shekara 6 ba Kenan su ma formation ɗinsu da tsarin da ya daban yake.
daidai ba ne.
Sannan bayan su akwai catégorie ta ƙarshe, ita ke muke ce ma routier. Su kuma routier daga shekara 20 na zuwa shekara 24. Sannan bayan shekara 24 sai ya zo phase in accompagnateur, waɗanda kenan 'yan rakiya, waɗanda kenan manya waɗanda za su zo su yi encadrer waɗannan yara.
Lattizawa kenan.
Lattizawa kenan, yawwa. Kenan daga shekara 25 zuwa ko shekara nawa mutum ya kai. Kai kana cikin ƙungiya amma baka cikin waɗancan yaran. Ku za ku zama manyan su.
Mashawarta.
Mashawarta, duk abin da za su yi ku za su zo su nema shawara. Ku kuma a matsayin ku na yannai, na uwaye da ubanni, kuma za ku ba su shawara. Yayin da kenan tsarin yake, shi ƙungiyar ta kowa da kowa ce.
To ku a nan reshen Tawa kuke. To a mun gani kamar yadda shugabanku na reshen Niamey yake da jajircewa, yake da kama jiki, yake abubuwa wanda ba a taɓa tsammani ba. To a ɓangaren Scout akwai ta cikin garuruwa kamar wadda ya shafi kamar ƙasashenmu na AES, ko kuma tsarin ku ne na daban na nan Nijar?
Yawwa, ita Scout abin da take cikin duniya tana cikin ƙasashe guda guda har wajen ƙasa 200 akwai Scout.
Kenan ita Cikin duniya.
Cikin duniya.
Ba a nan Nijar ɗaya take ba. Scout ko ina akwai, ko ina cikin duniya, ƙasa da tare da ita. Kuma ƙungiya ce wadda ba daga nan ne ta taso ba. Ita scout an yi créer ta ne tun 1907 a Ingila.
A Ingila.
A Ingila an kai créer ta a 1907 an kai créer ta. Daga can ne ta kama yawo, ta kama yawo, sai da ta yi yaɗa duniya duka gaba ɗaya. Kenan scout ba nan Nijar kaɗai ne akwai ta ba. Kuma ko nan da kamar yadda kika ce wadda shi shugaban namu na yamma yake jan ƙoƙari. Mu ma a nan cikin jihar ta muna jan ƙoƙari.
To, wani irin jan ƙoƙari kuke kawo ma jiha?
Jan ƙoƙarin da muke yi, muna ƙoƙarin buɗe scout ɗin nan hallo ma sauran garuruwa, département département da commune commune na garin Tawa, cewa matasan garin nan su ma sun zo sun yi profiter da wannan tarbiyya da ake ba da.
Sun shiga cikin ku.
Eh, ina ganin ma nan bai yi sati guda ba da muka fito daga garin Kau. Inda muka je garin Kau muka tattauna da mutanen garin, hukumomin su da kuma matasan garin. Inda sun yi maraba da zuwan scout garin su, kuma suka ce suna son su ma a zo a sa musu unité na scout da kowane gari, su ma kenan su kawo nasu gudunmawa cikin tahiyar commune ɗinsu, ita kenan gundumar su.
Yanzu a cikin nan cikin jihar mu ta Tawa kun kai adadin kimanin mutum nawa masu harkar scout, yara da manya?
Harkar scout yara da manya, adadin mu muna kai 500.
A cikin nan garin?
A cikin Tawa, jihar Tawa nake ne. Tunda a garin Tawa abin da suke sun kwarari 200 a cikin gari ɗaya. To ban da garin Tawa akwai scout a département département, kamar Illela kin ka akwai scout. Ba da Giciri nan akwai scout. Muna da kuma unité da mun kai créer Bagaruwa. Akwai unité Keita, akwai unité Cinta, Malbaza, Madawa, kai har Tiliya ba da jimawa ba shi ma mun ba wani mission ya je zai sawa unité can. Kenan kin gani scout ba wai a nan cikin gari ɗaya ne tsaya ba. Dukkan département département na Tawa.
Kuna son ku yaɗa shi.
Muna son mu yaɗa har inda ba mu zo ba, muna son shi ma can mu kai représentant waɗanda za su kai wannan saƙo ne scout da abin da scout ya ƙunsa.
To, Allah ya ba ku ikon yin haka nan. Kamar yadda wasu ƙungiyoyi kamar ƙungiyar M Sande ta yi kafa kamar wata sashe na garkuwar ƙasa, na tsaron ƙasa haka. Ku kuma ga ku scout. Yanzu kuma shugaban ƙasa sun hito da wani tsari na sabon inda matasa za su kama, wanda ake ce ma Diamond Lady. To, ku a ɓangaren na scout cikin jihar Tawa, wani irin ƙoƙari ne ku za ku kawo ma Tawa ko tsarin da za ku kama ma gwamnan jiha don tafiyar da wannan tsarin?
To, na gode da wagga tambaya da ke min. Scout mu abinda ma ya kawo aka buɗe wannan ƙungiyar scout saboda yaƙi ne domin kwanciya da zaman lafiya.
hankali,
Tunda wanda ya créer ta, wanda ake ce ma Baden Powell, wani soja ne, wani general ne retraité na Ingila. Lokacin nan ya zo Afirka, lokacin ana yaƙin nan. A Afirka du Sud ya zo, sai ya zo ana wani yaƙi, yaƙin ƙabilanci. To ya yi fama, ya fama, ya rasa inda zai ciyo kan yaƙin nan, sai da ya amfani da yara matasa.
Matasa.
Waɗanda wanda ke muke éclaireur. Su suke zuwa suna ɗauko mai rahoto daga nan, kuma su ɗauko rahoto daga nan. Har aka samu ya samu rahoton nan, kamar rahoton in ya zo sai ɗebi rahoto na ƙwarai, kuma na wancan na ƙwarai sai ya ɗauka. Da sai zo ya ce musu ai wancan abun ga sun ce inda kun yi kaza sun ce za su yi. Da haka nan ya yi ta umarni da matasan nan har ya kai ga Ba da an kashe kowa ba an ka ciyo kan wannan To kenan mu scout mu abun ga wani des ambassadeurs de paix.
har ciyo kan abu. yaƙin.
Kenan mu wakilan wanzar da zaman lafiya ne da duk inda muke. Da ya kare da ya ci nasarar wannan ita ce, to me ya kamata ya tunani, ya kamata yi ya bar ma matasa don ya zan gado kuma su ci gaba da wanzar da zaman lafiya a duniya duk inda suke. Shine sai ya kire wannan. Kenan mu duk inda muke mu sojoji ne na wanzar da zaman lafiya. A nan jihar Tawa ma duka ayyukan da muke yi, sensibilisation da muke yi, formation da muke ma yara, kullum mu zaman lafiya shine gaba cikin tafiyar mu. In kika lura tun da an kai wanga événement na 26 Tsaye muke wajen ganin cewa mun kawo gudunmawar mu wajen
Tsaye tsaye. kawo zaman lafiya,
kwanciyar hankali cikin ƙasar mu da kuma cikin jihar mu. Nan bara ya zama ya kusan zama bara. Muka tashi da cinan mu muka je Cinta, kafin mu je Cinta sai da muka zo gurin gwamna muka ce mata mu waye kutuwa Za mu hita, za mu je mu yi taro da muke yi na shekara-shekara ko kuma watanni zuwa watanni. Muna rinka ɗaukar wuri wanda za mu zo mu zamna mu yi kwanaki tsakanin duka scout na région kin Tawa. Sannan a tattauna, a samu cuɗayya, mu ba da kuma labaruka na zaman lafiya. Muka ce mai wanga karo mun zaɓi Cinta. Ya ce gaskiya ya ji daɗi. Bai san ma adadin godiyar da zai mana ba. Ya ce yau in muka ɗauki ƙafanmu muka je Cinta, shi burin shi ya cika, saboda za a ce lalle Tawa akwai kwanciyar hankali.
Allah sarki.
Haka wanga gwamna shi ya gaya mana wanga abu. Abun ne ya motivé mu, kuma muka tashi muka je Cinta, muka yi kwanakin da za mu yi. Lahiya lau muka dawo lahiya lau, ba tare da an samu matsala ba. Kenan gani mu scout duk inda muka je, mu ba wai zuwa muka yi don mu kawo tashin hankali. A zuwa muka yi in ma wai wuri an ce a'a akwai tashin hankali, zuwa muka yi don dai mu kawo ƙoƙarin mu wajen ganin cewa an kawo kwanciyar hankali. A scout na miki zance a baya, mu ba mu da bambanci cikin mu. Akwai Bahaushe, Bazabarme, Bahillace, kowane irin yare akwai cikin ƙungiya. Kuma mu addini, kowane irin addini, kamar a cikin ba bambanci na addini. Mu mun yi da sama mutum yana addini ya shigo cikin ƙungiya. Dan kenan ko me kake yi, in kana da addini, ka san addinin ka akwai abin da ya hana. Yaƙi babu addinin duniya da ya rage da yaƙi.
Babu.
Kenan dukkan wanda ya shigo scout dole ya zan kana da aƙida. Kuma ka yarda da aƙidan nan taka, shi zai sa wani abu ba za ka yi shi ba. Kenan shi ne mu abubuwan da yawanci duk inda muka je muke véhiculer, misali da muke véhiculer na zaman lafiya.
Dangance da tsarin ga na shugaban ƙasa na wannan Biya Lodi, ya zaka, kamar ya ka ga tsarin da kuma irin da zaka, kamar ku za ku tallafa ma tsarin su wannan jihar tamu ta Tawa?
Yawwa. Kenan mu tsari ne wanda mun karɓe shi da hannu biyu. Yau ba mu da ƙasa wadda ta wuce Nijar. Kuma mun ga yanayin da ƙasar tamu take ciki. Matsayin mu na matasa kuma ƙungiyar matasa, kenan dole ne gudunmawa ce za mu kawo.
Yanzu dangance, ban tare lumfashinka ba, tsarin ga da aka sa wannan lokacin, shugaban ku har ya yi kiran ku ya zartar muku da irin yadda za ku shiga cikin tsarin ko?
Yawwa, na mace tare da kinka tuna mai. Da an ka hiddo wannan tsarin, shugabanmu ya yi cikin azumi sun yi wata rupture collective, sai suka yi point de presse wanda yake kira ga duk 'yan scout na jihohin Nijar duka gaba ɗaya. Lokacin da ya yi taron, akwai ina ganin jiha biyu ko uku, jiha uku da suke can na kusa ga Yamai, da Tillabéri da ita Yamai in ma garin, da kuma sun samu ziyara représentant na Diffa. A gaban su ya yi kira ga duk inda 'yan scout suke ɗaura ɗamara, su ma su shiga Biya Lodi nan da shugaban ƙasa ya yi kira ga matasan Nijar su shiga. Duk gudunmawar da ake buƙata kuma ya kira mu ba da ta. Kenan mu ma nan ga da ya zo gare mu, mun yi taro, muna da group WhatsApp, mun ba da labari mu cewa kowa ya zan shiri lokacin da ƙasa ta kiraye mu. Kenan kowa zama cikin shirye, ya tashi ba da gudunmawa ta cikin tafiyar tsarin ƙasa.
Ku zamanto kuna Kasan lokutan baya, a lokacin kun ce ai wani tsari wanda ake cewa ma Samariya. To cikin unguwanni ne adda kwai shi, kuma ya ba da goyon baya 100%. To haka zalika muna tsammanin wannan tsari da shugaban ƙasa suka saka a yanzu, ya kamata a tsara shi ta yadda kowa zai amfana. Ku kuma da yake déjà kuna da tuwayen ku, kuna da tsarin ku. Kenan ku kamawar ku ya kamata ku kama ma gwamnan jiha don saboda tsarin nan a cikin jihar mu ya samu karɓuwa kuma an yi shi yadda ya kamata. Yanzu adadin wannan 'yan scout da ka gai, tubarkalla kuna da yawa, bancin dai da ƙanana dai haka. Kuma akwai 'yan garuruwa da kun ka samu kun ka shiga. To yanzu idan an ce muku gobe ana so a kiraye ku, a shirye kuke?
A shirye muke. Scout akwai wani slogan gare mu a turance wanda muke ce ma "Scout toujours prêt". Scout toujours prêt. Mu kullum a shirye muke. Slogan ɗin mu na ma scout. In mi aka ce za a
To kun samu horon soja ne ko menene da kuke tsaye?
Ba horon soja gare mu. Duk da mu ɗiyan soja da na ga muke général ne na soja ya buɗe wannan ƙungiya.
To ai Na ji kuna tsaye.
Ba horo na soja. A ai dama shi wannan shirin da shugaban ƙasa ya kawo. Dama waɗanda an ka ɗauka za su je za a ba su horo.
Eh, za a
Horon soja ne za a ba su, za a ba su. In ko bindiga ne za a yi musu shi. Kenan mu wai shirye muke ga yin wannan horo kuma mu je mu tsare ƙasa. Shi ne nake nuna shirye da muke. Yau sai aka ce za a aiki na ƙasa, a'a, shi shirye ne yake.
In dai ƙasa kiran ƙasa wannan a shirye.
Akwai wa'ansu matasa na jihar Tawa, 'yan lakwal ne ma, amma suna cewa suna son su shiga cikin structure ku na scout, amma ba su san ba ya da za su yi su shiga, ko kuma ba su san ba ta wace hanya, saboda an sun sha tuntuɓa wa'ansu daga cikin ku, amma ba su samu sabon daman shiga ba. Ko menene yasa haka kuke kiya musu?
Babu kiya, ba taɓa kiya mutum shiga ba. Takan yi ta hanyar da sun ka zo kin ba ita ce ba, tunda duk wanda ya neme mu, abu na farko da muke tambaya ka, a wace unguwa kake? Mu scout, kamar da yana muna da tsari wani structure. Structuration mu shine akwai unité, daga unité akwai groupe. Unité kamar sunan da nake ce miki, akwai louveteau, akwai Shi kuma groupe shine yake réunir duka wannan unité, sai ya zama groupe guda.
éclaireur. Ƙanana.
Kenan unguwa unguwa muna da représentation. In ka kire mu, sai mu ce ma wace unguwa kake. In unguwa ka ga unguwa da in akwai groupe kusa gare ka, cikin in akwai groupe cikin unguwar, to zan baka lamba wannan shugaban groupe. In kuma babu cikin wannan unguwa, in unguwa kusa ga ku akwai, sai mu baka lambar wannan. Kenan ta nan ne ake shiga su. Kuma scout wa abin da ba da saka ne kake shiga ba, da niyyar kanka ne kake shiga, ba kuɗi ne zaka ba da ba ko kuma kuɗi za a baka. Kai ne kai niyya. Mu da muke neman mutane kuma muna cewa ba mu karɓar mutane. Kenan shi ne groupe ne gare mu cikin unguwa. In muka ba da, kenan ya danganci da engagement ɗin mutum. Tun da réunion ake yi lokaci zuwa lokaci. Chef de groupe su suna da tsari, kowane groupe yana da tsarin shi.
To kaya ku kuke sai musu, ko ku kuke ba su, ko kuma kowa yake ɗinka muku?
Yawwa, kin san akwai mu a tunaninmu, duk abin da ka yi da kanka, ka yi ba shi muhimmanci bisa ga wani ya yi ma.
Kar ka ɓata.
Dan shi ne, voilà, kar ka ɓata. Kenan za ka kama shi da muhimmanci kuma za ka riƙe shi da kyau. Dan shi yasa muka ce a scout, tenue ma mutum kai ke yi ma kanka. Kenan in ka yi ma kanka tun kana ɗan yaro, sai dai ku gwada mai ɗumka ga da za ka yi.
Sai dai ku gwada ma mai
Kana ɗan yaro, in an ka kwatanta ma tenue kai za ka yi ma kanka. Kenan ka san yadda za ka yi, in dala 2 ka samu, in dala 5 ka samu, yadda za ka économiser har ka tara, ka samu kuɗin da za ka yi. To har zuwa gaba abin da zai yi ma amfani cikin zaman rayuwarka. Ka san kenan duk abin da ka samu, ka san yadda ya kamata ka yi, ka tsara shi. Kenan ta hanyar da mun biyo ta wannan ne don mu koya ma yara yadda za su yi tsarin rayuwar.
Tsarin rayuwa.
Su yi tsarin rayuwarsu wanda zai amfane su ko babu mu nan ko zuwa gaban su. Saboda shi ne mu a scout ba mu yi mutum. In ka zo da mun gaya ma muka ga ƙa'idodi na ƙungiya. In kana shirye ka bi su, sai ka shiga. Tenue za ka yi ma kanka. Kuma akwai cotisation annuelle da kake nan buƙata. Cotisation annuelle shi ma ya danganci shekarunka. Tunda komai yana son tsari, an ka ce abu banza ne. Yawanci mutane dai
Ko kuna son ku shirya wani abu, ai ba ku iya shirya.
Aha, shi ne. To saboda shi ne ake ɗaukar wannan abu, duk abin da aka yi yana da tsari. Ya aka yi cotisation ɗin nan, in ka zo kai da kanka kana ganin, eh, lalle abin da na ba da ga aikin da aka yi.
Haka.
To shi ne tsarin namu.
To, magana ka ta ƙarshe, kamar wannan tsarin na shugaban ƙasa. Mu dawo bisa kan shi da cewar yanzu a matsayinka na scout da sauran scout duka na duniya gaba ɗaya ko kuma na ƙasashenmu na AES gaba ɗaya. Wani kira gare ka gare su don su jajirce don saboda tsaron ƙasa, saboda muna buƙatar haka nan a wanga lokaci?
Kenan kiran da gare ni ga 'yan scout na jihar Tawa da na Nijar da ma na AES gaba ɗaya, shi ne kamar yadda na gaya can cikin kiran, mu zama shirye kamar yadda slogan namu yake shirye. Shi yau tashi hankali, farkon shi an ka sani, ba a san makarshen shi ba. Kuma yau ƙasar nan ita fa ɗaya ce ba. In muka yi sake ƙasar nan aka raba mu da ita fa, to mun ɓace, mun ɓace, mun ɓace, babu mahita gare mu. Kenan dan shi kiran da nake gare su duka kowane ya zama cikin shiri. In shugaban ƙasa ya ce a hito, kenan ɗan scout ya zama muna kan gaba cikin wannan tafiya, kan mu tsaya baya baya. Tun da mu a gaba gaba muke cikin kowace tafiya. Kenan ko wannan tafiya muna da tsari, muna da son kuma kishin ƙasa ne ke sa muke yin wani abu.
Déjà ku kuna
Duk abubuwan da muke yi wa dan garinmu ne, kuma dan ƙasanmu ne. Kenan dai shi ne duk lokacin da an ka kira, kiran da garin kenan scout na su. Mu a matsayin mu na bureau régional, da mun kira. Kuma duk da an ce a hito, to kowa da kowa ya hito. Babu ja da baya, namiji da mace, duk wanda ake buƙata zai hito kuma zai tsaye a ganin shi.
Wani kira gare ka ga gwamnan jiha don tsarin ga Na German Lodi, kama a naka ra'ayi, wadda za su tsara shi don tsari ya tafi yadda za a kare jiha.
To, ban san ba kira na ko mene ne. Ni a tunanina wanga tsarin na da ake son a kawo.
Da an kawo.
Da an ka kawo, wala, da an ka kawo domin a yi mobilizan al'ummar ƙasa duka domin a kare ƙasa.
Akwai soji, akwai yara, Duk wanda ga so.
wala.
Saboda akwai wanda shekarun shi ya wuce na soja.
Yawwa, shi kenan.
Amma akwai kuma kama da zaki.
Kama da zai yi.
Akwai tsohon soja kuma.
Akwai tsohon soja cikin. Kenan ni abin da na gani, mu nan ga dama ce wadda Allah ba mu, wadda ba kowace jiha da ita ba. Cewa gwamnan jihar mu soja ne, kuma soja babban soja wanda ya yi yaƙi ya san terrain. Kenan wannan tsarin wanda daman ya kamata shiga gare shi sojoji na. Kenan mu nan wannan wuri ba mu da shakku a gare shi. Mu soja ne gare mu, kuma na san da équipe ɗin nan da zai sata mata soja. To da dama shi wannan German Lady ɗin, kenan mobilisation wannan daman a gewaye ga soja ne za a yi. Soja ne za su zama a kan gaba, sai al'umma ta biyo baya gare su.
Haka.
Kenan mu wannan wuri gaskiya ba mu da shakku. Mun yarda duk tsarin da gwamnati zai, kuma mun san da zai yi abin da ya dace. Ya soja ne, nan da kenan babu abin da za mu ga mai.
Haka.
Shi yana da formation.
Ga al'ummar ƙasa ko jiha.
Ga al'ummar ƙasa da jiha kuma kiran da za mu gare su. Matasa an ka ce a hito, a hito. Duk kuma masu hali, musamman masu hali, tunda mu ƙasar tamu yawanci inda ake samun abin ga cikas kenan. Ai an ka ce mutum ya ba da abun shi, to akwai waɗanda ganin suke yi wani da son kai. Yau duk abin da ka yi, kanka kai ma kuma ƙasa kai ma. Dan yau an ka ce abin nan ya rikice, kai kan kanka ba ka samu gudu za ka yi, kuma kuɗin dukiyar nan barin ta za ka yi nan.
ba ka samu Haka.
In ka bar ta nan, babu garantin cewa in ka zawo iske ta za ka yi. Kenan lokacin da ake buƙata, lokacin da aka iya yin wani abu, in an ka ce ka ba da dukiyar nan a kare ƙasa, to ka ba da.
Ka ba da.
In kuma matashi ne an ka ce ana buƙatar ƙarfinka domin kare ƙasa, ka tashi ka yi a kare. In aka kare komai kuma a komo, in dukiyar na in kare ne sai a zo a ci. Me in ba mu yi wannan ba, a abu ya lalace, to mu kuka da kanmu. Ni kiran da gare ni, duk wanda yake da halin badawa, ya ba da da zuciya guda. Tun kafin ma a ce ya ba da. Tunda kana iya
Ba ma sai ka ba da kuɗi ba ma, kana iya ka taimaka ma su matasan da wani shayi, wani abubuwa, wani abubuwa ga Abinci, yauwa.
ko abinci da sauransu. Kenan tun ma kafin gwamnati ta ce wani
Kai ma ka samu kai kwana cikin gidanka lafiya lafiya.
To.
A duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shirin da muka gabatar muku da shi. Ni da na gabatar, Maryama Alidu, tare da Abdulaziz Neskut, nake cewa da ku duka abin da muka tattauna da shi ta ɓangaren matasa, ta ɓangaren gwamnan jiha wanda a jajirtacce mai ƙoƙari cikin jihar mu ta Tawa, su kama don a tahiyar da wannan tsari, sabon tsari da shugaban ƙasa ya kawo cikin ƙasar mu ta Nijar. Kowanne an kai kira gare shi, dan Allah da Annabi muna roƙon shi ya fito kwansa da ƙwarƙwatar. In kwana za a yi tsaye, a kwana ana tsaye a kare ƙasa, a kare jiha, don saboda sai da haka nan yau ya zamanto kamar yadda shugaban ƙasa ya ce kowa ya zama soja, to kowa ya zama soja, a tsaya tsaf, a tsaya tsayin daka don kare ƙasar ga tamu ta Nijar. Mun gode, ma'assalam.